Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani akan candlestick, yanayin open, close da wick nashi, komai da komai da ya shafe shi. To yau za mu ɗaura akan ci gaba daga kan shi. So kaman abin da za mu yi bayani akai yau akan price action. Idan aka ce price action, ana nufin yanayin tafiyan kasuwa, yanda a al'adance kasuwa take tafiya a ko da yaushe. Sai idan kuka duba a nan da ku ga candle ne ga su nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kala kala, kowanne da irin abin da ya zo da shi. Kaman daga nan gurin haka, idan mutum ya duba, za ku ga a nan gurin duka jajayen candle ne, ma'ana sellers, ana samun sell ne a kasuwa. Ko da ka ga jan candle, ka ga koren candle, to kawai ya fito ne na mabiyinsa idan ya sauka za ka ga ja ne. Wannan shine ake kira downtrend, downtrend kenan. Downtrend. Wannan muna one day ne, one day time frame. Bari mu mai da shi wannan na gaba, bari mu tsaya a one hour. So idan kuka duba one hour a nan, da ku ga gashi nan abin da ya faru. Yanda candle a nan gurin an samu menene da a ce an samu kasuwa tana zigzagging haka. Idan ka sa wannan a nan gurin da ka ga haka, nan gurin shine ake kira da ranges. Tana ranges, ma'ana kasuwan ya tsaya a gu ɗaya. Idan kuka duba layin da na ja, za ku ga tafiyan da kasuwan ya yi, ya tafi ne, gashi price ya taɓa nan, ya zo ya taɓa nan, ya dawo ya taɓa nan, ya sake dawowa ya taɓa nan, ya taɓa nan, ya taɓa nan, tukunna aka samu me? Aka samu breakout. Breakout ɗin ma gashi ya yi breakout, ya yi retesting. So kamata ya yi a ce yanda aka samu breakout aka samu retesting ɗin nan, price ya tafi gaba ɗaya. So abin da za mu duba a nan shine candlestick yana jeruwa ne ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma kasuwa tana yin abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar. Dole ba a samun kaman a nan gurin, idan kuka duba a nan gurin haka, za ku ga an samu candle ya tafi ɗaya, ga su nan sun tafi a jejjere guda uku. So ba a taɓa samun a ce candle kawai suna tafiya haka haka, su ta tafiya, su ta tafiya, ba a samun wannan. Dole candle yakan tafi ne a menene? Zigzagging. Bari in zana yanda kasuwa take tafiya. A al'adan kasuwa, kowane irin chart ne ma idan ya tafi yakan yi reversing. Wannan shine reversing wanda gashi nan a nan. Idan kuka duba nan gurin da ku ga gashi an samu reversing a nan gurin, shine ake kiransa correction. Wannan shine correction. So kamar yadda na faɗa, kasuwa takan tafi a haka, sannan idan ta yi wannan correction ɗin ta sake ɗagawa, sake correction, ya sake ɗagawa. Haka yanayin tafiyan kasuwa yake a ko da yaushe. So ɗaya daga cikin tafiyan kasuwa kenan, daga cikin abubuwa guda huɗu da na faɗa. Sai na biyu, wannan shine number one. Number one. Sai number two shine kasuwa ta tsaya tana yin menene ake cewa ranges. Akwai wani sunan shi, na manta da ɗayan sunan da ake kiran shi. Ta tsaya a gu ɗaya tana tafiya, tana tafiya. Kaman haka kenan wannan da na zana.
An canza mai colour. Kaman haka. A ce kasuwa ta tsaya a gu ɗaya. Ko da ba ta yin haka, tana yi wani bai taɓa ba, wani bai yi waye ba dai, idan dai har ka sa trend line naka haka, za ka ga kasuwan tana waje ɗaya ne. So wannan ana kiransa ranges distribution ko da dai sauransu. Akwai wani sunan da ake kiran shi. Yana da sunaye ya kai kala biyar da ake kiran shi. To kawai idan daga an ce ranges, kasuwa ta tsaya a gu ɗaya. Kasuwan ba alƙibla. Ta yaya ake gane wannan kai trading ɗin ranges ɗin? Idan a babban time frame ne, kaman a 1 hour, da ka yi lissa, ka ga daga nan gurin zuwa nan zai iya yiwuwa da a samu price, da a samu tafiyan price, da a samu wannan sosai kaman daga nan zuwa nan. Idan ka duba, wasu suna trading ɗin irin wannan. Za su yi buy a nan, wasu za su yi buy a nan, sannan su yi sell a nan. Su sake yin sell a nan, su yi buy a nan. Wasu sukan yi in a babban time frame ne. Akwai abubuwan da ake duba na tafiyar ranges wanda ana duba, menene ake duba? Ana duba yanayin volume yanda yake zuwa a candlestick. Volume zan zo na yi bayaninsa ƙila a cikin wannan bidiyon. Bana so bidiyon da ya yi tsayi dai sosai. So kaman nan ranges ɗin abin da yake gwadawa kasuwa ta tsaya dogon hutu ne. Ana tara liquidity da sauransu. So mun faɗi abu guda biyu wanda kasuwa take yi ba. Sai kuma wannan gaba ɗaya shine ake kiransa da trade. Trade. Kasuwa ta tafiya kamar me, bari in yi misalin shi a nan gurin. An mai da shi 4 hour time frame mu gani. So idan kuka duba a nan da ku ga wani analysis na yi a nan. Wanda ɗaya daga cikin line ɗin da na sama ɗaya ya sauka. Ok, wannan a 4 hour time frame ne. So a wannan analysis ɗin da na yi, na yi analysis ne a wannan price yana a lokacin da na yi wannan analysis ɗin, price yana nan gurin ne, ya fara tafiya haka. So 4 hour ne, dole sai ka jira saukan shi. Sannan abin da na duba shi ne a nan gurin a dai wannan dai analysis ɗin da na yi, price ya dawo cikin nan ne tukunna na yi buy. So na tsaya a nan price ya dawo, bai dawo ba. Ban yi buy ɗin ba ma gaba ɗaya. So price ya zo nan lokacin yana nan bai zo ba, duk da a nan gurin price ya zo bai zo ba. So ni kuma ban shiga ba. Na dai duba price a nan gurin ban shiga ba sabida hatsari ne a ce price bai gama yin abin da ya yi ba da sauran abubuwan da za ka duba. Sannan kuma duk da volume ya riga da ya bani price dai riga yadda ya tashi. Bari in yi bayani akan volume, duk da ya kamata a ce a gaba zan yi bayani akan volume. Abin da zai tabbatar ma da tashin kasuwa kamar candlestick, kamar yanzu a buy muke. Kaman wa'innan kendiran idan kuka duba da ku ga ƙananan candlestick ne. Wannan kenan, wannan ja ga su nan. Kamar nan wannan ja ɗin da wannan ɗan ƙaramin da wannan mabiyansa guda ukun duka da ku ga gasu nan, ga yanda duka suna tsaye a gu ɗaya ne. Amma me volume ɗinsu ba wai a gu ɗaya ya tsaya ba. Idan ka sa wannan da ka ga ga yanda volume ɗinsu ya yi.
Ga yanda ya yi. So idan kuka duba wannan, za ku ga yanda wannan gashi ɗan ƙarami, sai wannan ya zo kuma ya fi shi. Wannan na biyu ya zo ya fi shi da tsayi. Sai kuma wannan na ukun, ina amfani da nan ne. Sai wannan na ukun shi kuma ya zo ya fi shi. An samu candle ya yi rising ɗin two previous candlestick. Ma'ana candle ya wuce candle guda biyu na bayan shi, ya yi rising nashi sosai. So idan kuka duba a nan za ku gani ga abin da ya faru. Sannan kuma me kore ne, alamun buy yake bayarwa, shine ya tafi a haka. Maimakon a ce candle ɗin sun kasance daidai daidai kai, tunda su ma a nan ɗin idan kuka duba za ku ga kansu ɗaya ne ai. Su wannan ɗin, wannan candle ɗin da muke magana a kansu guda uku. Za ku ga dukkansu ɗaya ne. Wannan ne ma kawai da ya ɗan fita wannan, amma duka suna nan a gu ɗaya ne. Bari in goge a gansu da kyau. Wannan guda ukun. Ɗaya, biyu, uku. Wannan bai hau sosai ba. Su nake magana a kansu. So idan kuka duba za ku ga suna tsaye ne a gu ɗaya. Suna tsaye ne a nan. So yanda za ku, idan kuma kuka duba volume ɗinsu za ku ga ga yanda yayi. Kansu bai zo ɗaya ba. Wannan ya fi wannan sosai, wannan ya fi wannan sosai. Alamu yana gwada ma eh kasuwan nan za ta tafi ne sama. Saman da za ta tafi sama. So bayan wannan kuma, sorry, bari in tabbatar da candlestick ɗin ma. Ga yanda ake tabbatar da volume na wani candlestick ne. Za ka taɓa nan gurin. Za ka taɓa nan wannan plus ɗin. Sorry. So inda za ka tabbatar da wane volume ne na candlestick shine za ka taɓa wannan naka a screen ɗinka a sama. Idan wayanka kana amfani da MetaTrader 4 ko 5, za ka gan shi a nan gurin. Za ka gan shi gashi nan. Wannan shine za ka taɓa kan shi. So idan ka taɓa gashi ya fito. So abin da za ka yi amfani da shi. Akwai wanda ba su ma san, ba su ma da MetaTrader 4 ko 5 a wayansu. Sababbin wannan kenan. So wasu daga cikin ku sun sani, akwai wanda ba su san yanda ake amfani da wannan ba. So gashi nan dai idan kuka duba za ku ga ga yanda yayi. Layi ne haka. Gashi nan. So gashi barin taɓa kai, dan sa hannuna a nan. Sannan za ku ga nan yana motsi. Idan ka duba nan kuma za ka ga price. Idan misali da kana son ka ɗauka number wani waje haka, za ka iya amfani da shi. Da ka taɓa kan sandan zai kai ka, da ka kai kan daidai yanda kake so. Wannan layin da ya tafi a kwance shine wanda zai nuna ma price. Idan ka kai daidai gurin da kake so. Idan kuka duba yana daidai ƙasan nan yanda wannan candle ɗin yayi retesting nashi, za ku ga ga price ɗin nan yanda ya zo. So idan ka taɓa shi za ka dai yi amfani da shi. Shi kuma wannan layin da ya sauka ƙasan shine zai sauka ma akan daidai volume na candle. Shi ma idan kuka duba volume ɗin za ku ga kaman candlestick ɗin. So amma ba candle ba ne. So za dai kai ma daidai kan shi sai ka gane wani volume ne. Kaman yanzu zan yi amfani da shi, gashi na ɗaura hannuna a ƙasa. Idan kuka duba gashi yana tafiya. So volume ɗin da za mu duba shine wannan. So kun ga gashi ya rufe volume ɗin, sai ka matsa da shi. Gashi shine ɗan ƙarami jan nan, wannan kenan. Da aka gan shi ɗan ƙarami ja, sai wannan na biyun gashi nan shine kore. Okay. Wannan shine akan, okay, akan wannan muke magana, shine gashi nan ɗan ƙarami ja. Sai wannan gashi nan ya fi shi girma.
Sai kuma wannan shine na ukun da muke magana da shi. So ba mu zo kan wannan ba ma ashe. So idan za ka yi wannan ba zai fita ma ba in ka shiga. Dole sai ka tattaɓa kan nan gurin. Za ka ga ya fito a screen ɗinka, gashi nan. Sai ka taɓa kan shi tukunna zai ɓace. Kamun gama da shi. So za mu dawo magana akan volume ɗinmu, gashi nan volume. Yanda ya tafi bai kawo kan nan ba. Daga kan wannan jan zuwa nan shine volume ɗinmu, ga su nan ɗaya, biyu, uku. Bai zo banda wannan guda ukun. A kansu muke. A lokacin kenan da nake neman buy, sannan ina neman price ya dawo cikin nan, daga nan zuwa nan. Ko ya zo ya taɓa mun kan layin farko ya koma, ko ya shigo ciki sannan ya koma. So abin da ya sa kuma volume na uku a cikin wannan, na huɗu kenan a cikin wannan da muke magana a kansu. Ga su nan, wannan shine na huɗun. Za ku ga duka ya fi su girma. Sannan kuma ya gwada ma kore ne. Bayan ya gwada ma kore, duk da a nan gurin lokacin da price zai fita daga nan, lokacin da price yake nan a nan gurin kenan da yake ɗan yana ɗan ranges na shi haka, za ku ga shi ma volume ɗin shi gashi yanda ya tafi kamar na nan ɗin ne. Me muke jira shine dama testing, tunda ya riga da ya fita, mun riga da mun duba nan, gashi volume ɗin mu ya gwada mana price zai yi buy. Amma buy ɗin ma fa shi ma akwai abubuwan da za ka duba. Wanda idan kuka duba za ku ga bayan wannan da na sa a cikin wajen da nake so na yi buy a nan gurin, za ku ga ga wannan me sunan shi, ga wani wannan ɗin da na sa, line da na sa a nan, ga wani a nan. Ina tunanin idan price ya zo nan zai iya sake, zai iya komawa ba duk da matuƙar wuya. Wanda gashi da ya zo candle ɗaya ya wuce, ya wuce shi, sannan wani ya fito. Wannan na jima da rufe data na. Yanzu haka na san akwai wasu candles da za su ci gaba da tafiya ko wannan. Ina ne TP1 ɗina? TP1 ɗina shine daidai nan gurin, wanda gashi na sa layi a gurin. Price zai iya zuwa gurin sannan ya koma, amma lallai ba komawa price zai yi ba, zai ci gaba da wucewa ne. Idan akwai dabarun yanda ake trading zan zo na mana bayani daga baya. Wanda idan yanzu na ce zan yi bayani, abubuwan saƙonnin da su yi yawa a cikin bidiyon wanda wani ba zai gane ba. So akwai dai a taƙaice akwai position ɗin da zan rage su daga nan, wanda ko da price ya tafi dan zo na sa, dan sa break even ɗina a daidai nan gurin kenan. A daidai nan dan sa break even ɗina daidai nan. Wanda idan price ya ma tafi ya zo nan ɗin zai taɓa mun wasu, dan yi taking profit ɗin wasu position daga gurin. Sannan kuma idan dan sa break even ɗina nan, ko da ya dawo dai fitar da ni, already dama tun a nan na shiga ina da me, ina da riba. So na sa wannan wanda ba gashi in kuka duba a nan ma za ku ga already har ya zo ya ma yi mene, ya zo ya taɓa TP1 ɗin. Ya kusan zuwa dai ya taɓa. Da ban sa ba, ban ma yi trade ɗin ba balle na yi wannan, gashi nan price ya zo gurin. So abin da price zai yi a nan shine price zai yi mene, zai ɗan yi, me yake da suna, zai ɗan yi correction haka da a samu ɗan pullback sannan ya ci gaba da tafiya ya wuce. Ko kuma daga nan pullback ɗin, dan wani lokaci forex kamar yanda na faɗa a can baya, wanda ya kamata ace na maimaita maganan abu a group na voice, yanayin hatsarin forex da sauransu, yanda ake manipulation da sauran abubuwa da yawa dai duk na yi bayani a kai yanda take. Akwai kuma wanda daga baya suka shigo ba su samu wannan bayanin ba. So zan sake yi bayani akan wannan ɗin forex. Forex tana da scenario kala kala wanda za ka gani in kaza ya faru Da ta yi kaza, in kaza ya faru da ta yi kaza, in bai wuce nan ba zai yi waye, zai yi waye. Abun sai ya baka wannan confuse da yawa. So a nan gurin, bayan wannan mun gama da wayannan guda ukun, ga wannan na sell ɗin. Wanda wannan sell ɗin dama na ka riga ka san retesting ne. Jira kake price ya zo gurin dama. Ka san retesting ne tunda ka riga da ka samu confirmation ɗinka tun a nan. Ina haɗawa da wannan. Ka samu wannan ɗinka a nan volume ɗin. Already gashi ya zo, oh, ya dawo. Amma wannan ma fa baya gwada ma ka shiga kasuwa gaba garan gaɗi. Dole sai ka jira price ya zo zone ɗinka. Dole sai ya zo zone ɗinka kafin me? Kafin ka shiga. So wannan sell ɗin gashi, wannan jan candle ɗin kenan. Wannan jan candle ɗin idan kuka duba volume ɗinsa shine wannan. Gashi nan. Shine wannan. Gashi ya fi wa'innan suma. Sannan kuma yana nan ne a kore. So daga ya ƙare wannan a ƙasa ya rufe, a daidai nan ya rufe. Na riga da na yi bayani akan rufewan candlestick. Akwai dai bayani da zan zo na yi akan kamar engulfing da sauransu. So gashi nan a nan. Na rufe, ya rufe a nan sai wani ya fito. Wani yana fitowa ya ɗan yi retesting. Yana yin retesting sannan ya koma. Dama already wajen ake zuwa akwai a lot of buyers a gurin, an riga da an yi buy. An yi mai bayan an yi buy an tafi. Yanzu shi kenan trend zai ci gaba da tafiya. So wannan shi kuma abin da ya sa ka gan shi haka ɗan ja haka, shi ba a gama da shi ba, ba a gama tattara bayanansa ba. Already a dalilin da ya sa da ku gan shi ya fito a ja, wannan volume ɗin kenan, da ku gan shi ya fito a ja shine me? Shine a daidai nan gurin. A ina ne? A nan gurin gashi idan kuka duba da ku ga an zo nan kamar yadda na ce shine TP1 ɗina. So akwai wanda za su fita wanda dama kawai iya gurin trade ɗin gurin da su yi kawai ya ishe su. So an samu sell a gurin kaɗan sannan kuma price zai ci gaba da tafiya. Wanda ban sani ba yanzu ya price ɗin yayi, ina ya je ma ban sani ba. Wannan tun chart ɗin rana ne ina ji ko. Dokan volume idan da ka yi wannan analysis da shi shine a samu candle volume ɗin da ya tashi ya wuce guda biyu ko guda uku na candle ɗin bayansa. Ba fa a wannan ba, kaman a nan gurin ka ce za ka yi amfani ba a ma yi wani amfanin abin da za ka nemi entry a nan gurin ba. Balle ka ce za ka yi amfani da volume ɗinsa. Sai ka samu entry ne shine za ka iya amfani da me, za ka iya amfani da volume. Wannan shine. Misali ka samu wani zone haka da za ka yi amfani da shi, imma a support ko a resistance da za ka yi buy ko sell. So za ka iya duba volume a daidai lokacin da kake so ka shiga, a area da kake so ka shiga, ka ga yanayin wannan ɗinsa sannan ka shiga. Wanda a hankali ne za a gane, za mu zo mun kusan zuwa gurin in sha Allah. So wannan moving average ɗin kuma za ku ga amfaninsa, wannan yellow. Gashi nan zan yi bayani amfaninsa amma sai mun zo wajen. Abin da ya sa na sa shi dai a taƙaice, sabida nake gane yanayin tafiyan trend. Wanda idan da ba shi bara idan ka zo a nan gurin gashi trend ya tafi ne, ya tafi ne, ya tafi ne haka, haka ya zo ya sauka. Da ya sauka a nan gurin gashi price ya yi haka sai ya tashi, ya yi haka, ya yi ƙasa, ya yi sama, ya ɗan tafi yayi yane yane kamar line chart kenan. Sauƙaƙe dai ga dai da ka yi saurin gane ina price ya je. Dalilin sa wannan ba ruwa na da wani sa wani trend line idan zan yi analysis ina. Idan na zo wani lokaci da ido kawai nakan kalli price na ga me ya zana.
Wannan shine amfaninsa kenan. Yanda ake sa shi kuma bari in gwada muku wane numbers za ka sa na moving average ɗin kafin ya ma wannan, ya gwada ma, ya fito ma kaman exactly yanda nawa yake. Moving average kala kala ne, suna da yawa sosai, nambobin da ake amfani da su. So ni ban ma, na ma manta ma da wai number kaza yana gwada kaza waye waye da kaman wasu wanda suke wahalar da kansu akan moving average. So ni kawai na sa wannan as a matsayin yana mazaunin line chart ne a gona. So yanda za ka saka moving average ɗinka shine za ka taɓa ina, za ka tafa kan screen ɗinka, wannan abubuwan su fito kenan. Za ka taɓa wannan F ɗin, gashi nan F, F ne haka da a ce ko F ne a zane F. Gashi nan F. So idan ka taɓa kan shi zai kawo ka nan. Nan na riga da na sa ne. Ina amfani da me? Ina da amfani da indicators guda biyu ne. Wannan moving average, sai wannan relative strength index, wannan RSI kenan. Sai wannan volume, gashi nan volume. Yanzu bari na nuna muku da yanda da ka sa moving average a kan shi muke magana. Volume ma mun yi magana a kan shi, amma duka dai kasance ɗaya ne. Volume ba ya kawo wani zaɓi numbers ba, kawai da ka danna volume, volume ya fito ma a kan me, a kan screen ɗinka. So abin da za ka yi na farko shine za ka taɓa kan nan ne, nan gurin idan ka shiga ciki. Idan ka taɓa nan haka ba zai ma ba, sai ka taɓa kan wajen dole. So gashi na taɓa. Idan ka duba a nan gurin da ka ga moving average, za ka duba a hankali, a hankali, gashi nan wannan moving average. So moving average za ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi gashi nan zai gwada ma nan gurin period ɗin zai gwada ma 10 ne. 10 da ka gani. So abin da za ka yi, da ka danna ne ka shiga ciki sai ka mai da shi 1. Za ka mai da shi 1. Za ka sa shi a 1. Wannan shi ma shift, wannan ka mai da shi 1. So sannan nan wannan sample da sauransu duka ba ruwanka da su. Sai nan gurin color da ka zaɓi color da za ka sa. Wannan ba na wannan shiga ba. Wani ne sabo. Idan kuka duba na da ku ga yellow ne. A nan in ka danna da ka ga wannan ɗinsa, da ka sa 1. Kawai dai ka duba dai yanda ka ga wannan nawan haka za ka saita abunka. Moving average kenan wanda zai tafi ma a matsayin line chart, line chart. Sai me za ka danna idan ka gama? Ba don da ka danna ba, sai ka fara danna nan gurin nan set to wannan ɗin nan gashi nan. Za ka danna shi. So idan ka danna shine zai hau kan wayanka, sai ka zo ka danna done a nan, shi kenan ka gama settings naka. So yanzu in na danna dai ya riga ya hau, in yayi wannan dai fito min a matsayin biyu, ba sai na sa ba. Misali ne dama. Abin da zan yi kawai zan yi back ne. Na yi back. So sai volume, bari mu yi shi gaba ɗaya yanda kowa zai sa wannan nashi volume nashi da aka yi wannan. Da ka duba volume. Moving average ɗin ka lura da kyau fa, akwai wani mai moving average kaza da za ka gani. Kaman wannan moving average of menene Slato. So ga wannan relative strength index RSI. Shi RSI zan yi bayanin shi zuwa gaba, oversold, overbought. Shi yayi amfanin RSI da na sa kawai dai akwai abin da nake duba a kan shi wanda zan yi bayani a kan shi. Ba wani tasirin wannan ba ne dai a kan shi. Amma akwai wani abun da yake dai gwada ma wanda daga ya gwada ma saɓanin yanda price yake tafiya da wannan da ka gane akwai wannan akwai tuggu a ciki kamar wajen sell ko buy. Da mu dai yi bayani a kan shi. Yanzu muna neman volume ne. Gashi nan volumes. Sorry, na fita, na fita. Yanzu abin da za a yi dan koma.
Sai na nemo volume. Gashi nan volume, sai ka taɓa kanshi. So volume kawai abin da na masa ni na sai na gwada masa kala ne, up ya zama red, down volume ya zama menene? Ya zama, sorry, up ya zama green, down ya zama red. Kore ja kenan. Wanda kai ma za ka iya saitawa duk kalan da kake so ka sa masa. Kana gama sa shi, shi kenan kawai da ka danna kamar yadda muka yi wancan, da ka danna nan sai ka danna done, shi kenan zai hau wayanka, zai apply kamar yadda ka gani a kan screen ɗina kamar haka. Wanda gashi nan za ku gani wannan shine volume ɗin, gasu nan a nan. Wannan kuma shine moving average ɗin, gashi nan mai tafiya a kan candlestick. Sai me? Sai wannan RIS ɗin. Shi RIS yana nuna yanayin shiga kasuwa yanda ake over. Idan ya zo nan haka yana gwada ma an yi buy da yawa kenan. Kai kuma me bara ka shiga a lokacin ba. Kaman gashi nan da ku ga yanda yake tafiya. Yanzu a nan yana gwada ma ana yin buy, an yi sell a nan, an yi buy. Amma fa in ka dogara da shi da ka shiga uku fa. Ba a dogara da RIS a trading. Kawai dai idan ya zo nan ne za ka iya dogara da shi sabida ya zo. Idan kuka duba a nan da ku ga 100, ga 70, ga nan 30. So idan a wannan da ɗan yi ɗan a gurguje, idan ya zo nan 30 ɗin kana tunanin mene da ana sell ne. Ana kaman ana ba buy kenan, an yi sell fiye da kaso 70 kenan idan a nan ƙasa ne. Idan yana nan 70 ɗin an yi buy kaso 70. Idan ya zo 100 an yi buy sosai. So me ake nema? Ana neman sauka ne. Kar ka yadda ka ce wai ka gan shi haka fa da ka yi buy, ba a dogaro da shi. Kawai lissafi ne in ta kama. Abin da ya sa nake lissafi na sa shi sabida wani lokaci za ka iya ganin ka ga sell signal amma kuma kasuwan ta zo ta tayin buy manipulation, ta tayin buy, ta tayin buy. So shi kuma ba zai gwada ma haka ba. Zai ke gwada ma sell ne yana ƙasa sannan kuma trade yana tashi. So a nan ka san kawai da a zo a sauka kawai ba ruwan ka. Daga ya ɗan gama wannan ɗinsa da ka shiga ko kana cikin wani position ne to bara ka rufe ba in ka ga haka. Dalilin da ya sa na sa RIS kenan kawai. Wanda tun da na sa ma ni ban yi amfa ban ma bai gwada mun irin wannan abun ba, ban more shi ba ma. Kawai dai yana nan yana zaune ne. To sai menene na gaba da ya kamata mu gane? Bari in cire wa'innan abun mu ci gaba da wannan namu. Amfaninsu ya ƙare. So, yanda za mu gane, bari mu tsuke chart ɗin ku gani. Wannan 4 hour ne. Idan kuka duba da kyau, da ku ga a chart ɗinmu na nan gurin, a chart ɗinmu da ku ga price tafiya ƙasa yake yi. Baya zuwa sama, tafiya ƙasa kawai yake yi tun daga nan haka. Ƙasa yake tafiya price. Menene kenan wannan yake nufi? Wannan yana ma nufin ana downtrend. Idan ka ji an ce ma downtrend, so ga abin da ake nufi. Ana downtrend ne. A abin da ake magana a kai yanayin trading ka ne idan ana downtrend ka nemi sell, idan ana uptrend ka nemi buy. Idan kuka duba da ku ga gashi nan euro gaba ɗaya tun daga nan gurin yana tafiya ne a downtrend tun daga nan. Bai yi wani sama ba. Sannan kuma abin da nake so mu gane shine lissafin da zamuyi yanayin tafiyan kasuwa. Tun da za ku ga ai ba tafiya yayi kawai direct gaba gaɗi kawai ya tafi. Menene da a ce?
So price ɗin za ku ga gashi tafiyan da yayi zigzag ne. Ya tafi ya dawo, ya tafi, ya tafi ya dawo, ya tafi, ya tafi ya dawo. Amma me baya taɓa wuce inda ya je. Kun ga kamar yanzu, wannan ya fara daga nan. Daga nan gurin aka fara samun downtrend. Kun ga price bai sake zuwa gun ba. Sannan me wannan da ya zo shi ma gashi price bai sake zuwa gun ba. Wannan da ya fito shi ma gashi, sai a nan ne price ya zo kunne ɗaya da nan aka samu double top a nan gurin. Kenan price ya ci gaba da me, ya ci gaba da tafiya. Wanda gashi nan in kuka duba za ku gani. So menene wannan price yake yi a nan gurin? Bari muyi bayani a kan shi. Price abin da yake yi, ni ban san me dalilin ma da ya sa wannan abun ya taso min haka ba. So idan kuka duba da ku ga price yana making ɗin lower high, lower low. Kamar nan gurin shine za ka kira shi da lower high, nan lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Idan kuka duba za ku gani yanayin al'adan kasuwa kenan. Dole yana tafiya a haka ne. Kamar nan higher low, higher high, higher high. Da ya zo tun da yayi higher low a nan, bara ma ka kira shi higher low ba, ya riga da ya wuce nan higher high ɗin. So idan kuka duba za ku ga price abin da yake yi kenan. Gashi a nan yayi higher high, higher, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Shine za ku ga price ɗin ya tafi a haka. Kamar yadda na zana daga farko, na ce tafiyan kasuwa kenan yanda yake, sai me, sai ranges. A nan gurin kuma bayan wannan low, bayan wa'innan lower low higher high ɗin, a nan gurin da kuka kasuwan ya tsaya a gu ɗaya nan gurin ranges. Ya tsaya a ranges ɗin ma tafiya ɗin yake yi. Yana ƙasa yayi sama da sauransu. Bari in daɗa jawowa ku gani. Tun daga nan gurin, tun daga nan har nan gurin kasuwan yana tsaye ne a gu ɗaya. Ta yaya za mu gane yana tsaye a gu ɗaya? Bari mu sa, menene sunan shi? Bari mu sa trend line ko mu sa alamun da zai gwada mana haka. Bari in yi amfani da wanne? Bari in yi amfani da wannan kawai. A ina ne muke magana nan? Bari mu sa wani again. Idan kuka duba za ku ga gashi nan. Abin da yayi yana dai gu ɗaya ne, yana me, yana kai kawo a gu ɗaya. Shi nan da ya zo nan, ya sauka ya tashi, ya sauka ya tashi, ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan. Tukunna me ya sauka. Bayan ya sauka ma a nan ba wani wannan ɗin yayi ba, still ya ci gaba da wannan ne sannan ya koma. Sai da ya zo nan tukunna price ɗin ya canza, ya ci gaba da tafiya. Bari mu daɗa jawowa gefe. Wanda za ku gani daga nan gurin shine price ya canza. Sannan ya ɗan sake tsayawa ya ci gaba da tafiya. Wanda gashi da ku ga ya ba da higher high, higher low, oh sorry, lower high, lower low. Lower high, lower low. Ina da idan ka yi amfani da wannan line shine zai fi baka komai wanda za ka fahimta. A taƙaice idan kuka duba za ku gani.
Da gashi a nan, idan ka tashi lissafi yanda za ka fi ganewa, ɗan tsuke chart ɗinka da ka yi. Wanda gashi ya fito ma, ya fito ma a nan. Wannan mun yi amfani da shi ne a ina? A nan muka yi amfani da wannan line ɗin. Gashi nan. Tukunna price ya canja. Shi ma a hakan dai, duk da hakan dai ranges ɗin ya zo yana ta yi ma, yana ta yi mana. So a nan gurin da ku ga gashi yanda price me ya ci gaba da tafiya. Wanda idan da ka lissafa tun daga nan da ka ce price ya yi making ɗin lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Gashi nan dai a nan, kaman ina ne? Ga wannan gurin dai gashi nan lower low, lower high, lower high, lower low da sauransu har ya tsaya a nan gurin. Sannan me wannan muna 4 hour time frame ne. A nan gurin kamar yadda na faɗa ana down trend ne. Shi ya sa me buy ɗin da na nema, na neme shi daga nan gurin ne. Daga nan gurin na nemi buy. Sannan kuma in dai har price ya riga da ya zo nan gurin ɗin nan, so za a zo a samu me? Za a zo a samu reversal sosai. Wanda ni zan yi amfani da trend line ɗina ne a nan gurin. Bari in yi amfani da wannan. Zan yi amfani da trend line ɗina ne a ina ne? Zan yi amfani da trend line ɗina ne a nan. Shine ainihin trading ɗin babban time frame kenan. Na sa daidai. Dan wani lokacin sai ka tsaya ka koma ƙananan time frame ma za ka tabbatar eh ba daidai ka sa ba. Still dai muna ciki. Kamar yadda ɗazu na ba da scenario na akan price zai iya komawa daga nan ko kuma ya wuce. So idan dai har ya zo nan sannan ya koma, so iya zuwan da dai zai zo nan ne. Sannan a samu trend ya juya ma kenan. Idan dai har haka ta faru, za a samu uptrend kuma, wanda wannan uptrend ɗin zai iya kaiwa zuwa ina za mu ce? Zai iya kasuwan ta juya kenan gaba ɗaya ko akasin haka. Wannan dai shine chart idan kuka duba da kyau da kuka ga gashi nan. A nan gurin gashi a lokacin da ake samun me sunan shi? Ake samun downtrend kenan. Gashi nan. Muna babban time frame ne, dole abubuwan da su zo mana wani iri. Ga 1 hour, 1 hour time frame kun ga ba ƙaramin chart ba ne a nan gurin da sauransu. Idan kuka duba ga yanayin chart ɗin. Kuka duba da ku gani. Akwai wannan kala kala na pattern da suke yanda pattern yake zanuwa, wanda za mu zo mu yi amfani da shi, za mu zo mu yi bayani a kan shi nan gaba in sha Allah. Yanzu dai gaskiya bidiyon ya yi tsayi, zan tsayar da shi a nan. Sannan idan na tsayar da shi a nan, gobe zan ci gaba da wani bidiyon. Yanzu in sha Allahu ina fatan da a fahimci abubuwa da yawa a cikin wannan bidiyon. Duk da bidiyon ma ba wani shiryawa na yi na yi shi ba, yanzu ne kawai na ga na ɗan samu time ya kamata na yi shi. Bana samun time sosai ne, maganan gaskiya kenan.
Ya sa wanda bana musu reply da wuri a WhatsApp, duk da ma ina dai ƙoƙari dan na ɗan samu ko da gajeren lokaci ne na yi reply ma mutane.